المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين. آمين. آمين.
اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
آمين.
Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna ranar Laraba, 12 ga Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan uku, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2025. Ga mu a nan cikin garin Gombe a masallaci na ɗaya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai hedukata a Jos, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir. Allah muke roƙo ya ƙara mashi lafiya.
Amin.
Iyayenmu da Allah ya nufa suka assasa wannan alkhairi a wannan ƙarni, Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, da babban malaminsa na sunna kuma malaminsa na tauhidi, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna addu'a Allah ya ji kansu, ya gafarta masu, ya masu rahama, ya yafe dukkan laifuffukansu da kurakuransu.
Amin. Amin.
Zuri'ar da suka bari, 'ya'ya da jikoki, muna roƙon Allah ya masu albarka.
Amin.
Wannan masarauta ta jihar Gombe, muna roƙon mai martaba sarki da 'yan majalisarsa, Allah ya ƙara masu albarka.
Amin.
Kuma Allah ya tufatar da mai martaba sarki adalci tsakanin shi da talakawan shi. Mai girma gwamnan jihar Gombe, Muna masa addu'a Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara masa ƙarfin gwiwa akan aikin da yake ma wannan jiha.
Amin.
Allah ya mai jagora.
Amin.
Wani abin ban sha'awa ma da ɗazu mataimakin shugaban majalisar malamai na jiha, Sheikh Aliyu Muhammad Bara, yake gaya mun cewa gwamnatin jihar Gombe ta ɗauki matakin gyara abin da ya shafi mudu na awo.
Bara.
Ta ɗauki matakin yadda za a daidaita buhuna da za a riƙa zuba kayan abinci a ciki. Kuma bayan wannan za ta sa wa'inda za su riƙa bi baya suna dubawa su ga shin ana amfani da wannan mudu na gwamnati, ana amfani da wa'innan buhuhuna na gwamnati ko ba a yi.
Allahu Akbar.
Abin da ya sa aka ɗau wannan matakin domin kan tauye mudu kaɗai Allah yana iya kifar da al'umma. Mutanen Annabi Shu'aibu 'yan kasuwa ne, sai zamanto suna tauye mudu. Annabi Nuhu alaihi salam ya zo yana masu wa'azi.
Shu'aib.
Annabi Shu'aibu alaihi salam ya zo yana masu wa'azi, yana gaya masu ɗan wannan abin da kuke ragewa ba zai amfane ku da komai ba. Baƙiyatullahi
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Abinda Allah zai bar maku ko wanda zai rage maku, wallahi ya fi maku alkhairi in dai ku muminai ne. Kuma ai irin wa'innan maganganun aka gaya mana a Suratu Taɗafif. Me Allah ya ce?
ويل للمطففين.
Tsananin azaba ya tabbata ga masu taɗafifi, masu rage sikeli ko ma'auni ko mudu ko yadi. Tsananin azaba ya tabbata gare su. To suwaye masu rage ma'aunin nan? Yanzu abin da yake faruwa wajen rage ma'auni, yarinya daga gidansu idan kakarta za ta ɗoro mata gyaɗa da za ta sayar, sai an ƙwanƙwashe ƙasan gwangwanin.
Subhanallah.
Sannan a sawo mata gwangwani guda 50, misali na yi, an ƙwanƙwashe ƙasan. To ita ma wannan yarinyar, tunda ta ga abin da kakarta ta ko uwarta, ita ma in ta sai da gwangwanaye 10, ita ma sai ta bi sauran gwangwanayen ta tsuntsunto.
Subhanallah.
Sai ta cika wa'innan gwangwanayen, ita ma wanda ta cika daga baya nata ne. Kaga shi ma wannan taɗafif ne, Musulunci ya hana wannan. Gidan mai, mai mashin ya zo an zuba mai na 2,000, kai mai mota in ka zo baka kula ba, sai a haɗa da 2,000 mai mashin, sai a ci gaba da zuba maka 3,000, 4,000, 5,000. Shi ma taɗafif ne. Mai auna yadi ya ce ka gani 36, kafin hankalinka ya dawo ya saki shidan, sai fara kirgawa ɗaya, biyu, uku.
Inna lillahi.
Shi ma taɗafif ne.
Wai Alaramma, masu yin wannan, ala ya zunnu ula'ika annahu
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
To shi mai taɗafifi in ya je sawowa sai ya tsaya tsayin daka an cika mai nashi, amma
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Amma in su za su gwada ko su za su auna, sai sun rage ma mutane haƙƙinsu. Masu wannan ɗabi'ar sai Allah ya ce musu:
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم.
Allah ya ce: ala ya zunnu ula'ika annahum mab'uthun liyawmin azim. Shin masu wannan mummunar ɗabi'ar ba su san Allah zai tayar da su a wani yini mai girma ba? Kaga wannan ɗabi'ar ba ta da kyau. Shi kuma mai injin nika, idan aka kai mai nikan buhu ɗaya na masara misali, yana ana turo garin yana zubowa, to akwai wani ɗan rami na nan a ƙasa, sai ɗan tura wani gari.
نعم.
Idan yamma ta yi an tashi, to wannan garin kuma wanda ake zubarwa a ƙasa shi za a tattara a sayar ma waɗanda ba su da abin da za su yi abinci. Ala ya zunnu ula'ika annahum mab'uthun li yawmin azim. Duk ire-iren wannan bayi da kyau. Tifar ƙasa ce za a kawo maka, sai leburori biyu su tsaya a nan ɓarin, leburori biyu a nan, sai su riƙa watso ƙasar da cebur a zuba ta a nan gefe, za ka ga ta yi tudu, nan ma haka, amma tsakiyar ba komai. Idan aka juye maka tifa 10, in ka zo sai ke tsammanin guda uku ci, saboda tsakiyar bai cika ba.
سبحان الله.
Duk wannan taɗafif ne, bayi da kyau, haramun ne. Mutane gani suke kamar wannan ɗabi'ar alkhairi ne koko mai sauƙi ce. Malam headmaster a makaranta za a ba yara hutu, yana da ɗalibai 1,500.
نعم.
Sai kira mai hoto: "Kai mai hoto, za mu ba yara hutu, nawa za ka ɗaukan mana yaran nan?" Mai hoto ya ce a bashi 200.
Kowane ɗalibi.
Kowane ɗalibi. Ce a ai kaga suna da yawa, su 1,500 ne fa, saboda haka ɗari ɗari za ka bada. Sai ce ya amince. Bayan ya amince, sai headmaster sai kira class masters, sai ce: "To, mun daidaita da mai hoto akan 150 50."
Subhanallah.
Shi ma sai ya ƙara 50. Wannan 50 50 ɗin guda 1,500 nashi ne.
Na'am.
Kaga ya samu wajen 75,000 shi kadai, kila ma ta fi. To yana faɗin haka, shi ma class teacher ɗin in ya je sai ce: "To, za a ɗauke ku hoto," ya sa yara su tafi, amma an ce kowane yaro ya kawo 200 biyu. Shi ma ya ƙara 50.
Kwangila.
Yaro yana tafiya gida, idan ya kusa kaiwa gida sai ya fashe da kuka. Maman ta ce: "Lafiya?" Ya ce: "Hutu za a bamu, malam ya ce kowa sai ya kawo 250."
Kudin hoto.
Shi ma ya ƙara 50. Kaga duk an lalace. Ita kuma uwa mai gida na shigowa sai ta ɓata rai, Ya ce lafiya daga fiskan ki ta canza? Ya ce to yara ne ga nan an koron su, an ce sai sun ba da 300 300 kuɗin hoto. To irin wannan ɗabi'ar ita ake ciki, kuma kullum wai muna neman sauƙi a gurin Allah, kuma an ƙi gyarawa. To yanzu ai kayan abinci sun sauko ko?
Eh, gaskiya. Buhuna sun yi sauƙi.
Shinkafa ta yi sauƙi, haka ne? Masara, gero, Ai duk sun yi sauƙi.
albasa.
Wake ma ya yi sauƙi a wajen sauwa ko? To me yasa a gurin 'yan kasuwa bai yi sauƙi ba?
Masu aunarwa talakawa.
Wai in ka tambaye su sai su ce wai abin da ya sa har yanzu bai sauƙi ba, su ai sun saye shi da tsada ne. To yaushe za ku fara sai da mai arhar? Wai sai wannan mai tsadan ya ƙare. To mu da ba mu san gaibi ba, yaushe za mu gane Mai tsadan ya ƙare ko bai ƙare ba?
ya ƙare? Gaskiya.
Biredi a yau, biredi 2,000.
Bayan fulawa ta sauka.
2,000, 1,500, 1,000, bayan ko a inda ake sai da fulawa ta sauka, amma su masu kamfanin biredi har yanzu ba su sauke farashi ba.
Ba ma tausayin junanmu.
Na?
Ba ma tausayin junanmu.
Anya muna tausayin junanmu kuwa? To Allah ya ba mu ikon fahimtar wa'azin da ake mana. ‘Yan uwa, sai a yi haƙuri da muryata. Za mu tashi a Suratu Ƙaf. Hadhihi sura makiya. Wannan sura da ake kira Suratu Ƙaf makiya ce. Wahiya tu'aliju usulil aqida. Ita surar tana bayanin asalin abin da ya shafi aƙida ne. Ka buɗe mun gurin. Aƙida ta addinin Musulunci, alwahadaniya, ma'ana kaɗaita Allah wajen risala, wajen saƙon da Allah ya aiko, kuma tana magana akan tashin alƙiyama. Walakin al-muhur, amma in ka bi abin da take karantarwa, wato ka zagaye cikin surar, abin da take karantarwa shine allazi taduru haulahu huwa mawdu'ul ba's wan nushur, wato tayarwa bayan mutuwa, hatta liyakad yakunu huwa dabi'ul has li sura al-karima. Wato in ka bi surar zaka ga mafi yawancin abin da take magana dai tana magana ne akan tayarwa bayan mutuwa. Saboda haka yana da kyau mu bi surar a hankali, mu ji abubuwan da take karantarwa. A littafin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, rubutun babban malaminmu marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shi ma abin da ya faɗi kenan, hiya 46 aya, wato ita surar ayoyinta 46 ne. Mala ya ce wa mawdu'uwar ra'isi, abin da take karantarwa, tashabu kalamul kitaba, wato ayoyin surar sun yi kama da huɗuba. Idan ana huɗuba za ka ji ana tsayawa gaba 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 gaba. To ayoyin surar sun yi kama da huɗuba fil mawdu Wal fawasil, wajen mawdu'inta da gurin tsayawa. Wa min thumma ja'a fi sahih Muslim an Ummi Hisham bint Harisa bin Nu'man qalat: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqra'uha kulla yawm juma'a ala al-munbar. Manzon Allah ko da wani lokaci yana karanta wannan sura akan mumbari, iza kaɗaba bin nas, wato idan yana ma mutane huɗu ba. Wa annaha tad'u bin nazari ila al makhluqat as-sufliyya wal uluwiyya, wato tana ita surar tana kira akan ayi la'akari da halittar Allah, ƙananan halittu da manya.
Wanda ɗan zafin nan.
Lil istidlal biha ila khaliquha, wato ai istidlali, ai la'akari da ita zuwa ga mahaliccinta, wa ila al-ba'as wal hisab, da kuma abin da ya shafi tayarwa da yin hisabi da kuma gaskata manzancin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi. Ibtada'at sura bitanwih bi sha'an alquran. Surar ta fara magana akan girman Alqur'ani, wa ta'arradat lil qadiyya al asasiyya, kuma ta bujuro da qadiyya ta asali, allati ankaraha kuffar Quraysh, wadda kafiran Qurayshawa suke musun abun, wa ta'ajjabu minha, suna mamaki, wa hiya qadiyatul hayat ba'da al-maut, wato shine hukuncin cewa za a sake tashi a rayu bayan an mutu, wal ba'su ba'da al-fina, ko bayan an mutu za a sake tayar da mutane akan dugadugansu. Wastadallat ala isbatil ba'as, kuma ta kawo dalilai akan tayarwa, bi annahu laysa bi a'zam min ibtida'i khalqi samawati wa ma fiha, ba wani abu ba ne mai wuya, kamar yadda Allah ya farar da halitta to yana iya mai da ita, wa khalqul ardi wa ma alaiha, da wa khalaqal arda wa ma alaiha, kuma ya halicci ƙasa da abin da ke ciki. Wata haddasat an nasha'atun nabat, kuma surar ta yi magana akan wa'innan tsire-tsire, wathimar, da 'ya'yan itatuwa, min ma'i sama, wanda suke ɓuɓɓugowa daga ruwan da yake sauka daga sama, wa anna zalika masalun lil ihya'i ba'da al maut. To in ko ruwan sama zai sauka daga sama ya ɓuɓɓugo da tsire-tsire bayan da ba su, to wanda zai yi wannan zai iya tayar da matacce bayan ya mutu.
Allahu akbar.
Wantakalat sura lil hadisi anil mukazzibin, sai kuma surar ta ci gaba tana magana akan masu karyatawa, min al'umami salifa, daga al'ummomin da suka wuce, wa ma halla bihim min alkawaris, da kuma abin da ya sauka daga gare su na nau'ukan azaba, a halakarwa, wa anwa'ul azab, da kuma nau'ukan azaba, tahziran likuffari Makka, don a tsoratar da ainihin kafiran Makka, an yahilla bihim ma Allah bisabiqina, domin su ma kada abin da ya faru akan waɗanda suka gabata ya faru a kansu. Duk wannan faɗakarwa ne. Sun mantakalat, sannan sai surar ta yi intikali lil hadis an sakaratil maut, sai kuma aka zo ana gaya mana magagin mutuwa, wa huwa al-hashar wal hisab, shine tayarwa.
Wa hawl al-hashr.
Wa hawl al-hashar wal hisab, da abin da yake tattare da abin da ya shafi tayarwa da kuma yin hisabi bayan mutuwa. Wa khatimatu sura bil hadis an saiha, sai kuma surar ta magana akan hura ƙaho da za a yi Allati yakhriju nasu biha min alqubur, wanda in an hura mutane za su fito daga kaburbura, wa yusaquna li hisab wal jaza, a kora su gurin da za a yi masu hisabi da ba su sakamako. Wa fi isbatun lil ba'th wan nushur, a ciki duka akwai maganar tayarwa daga cikin kaburbura, allazi kazzaba bihi al mushrikun, wanda mushrikan Larabawa duk sun karyata wa'annan abubuwa. Mun gane wannan ko?
Na'am.
Na'am, ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Ƙaf, wannan harafi ƙaf, mala ya ce Allahu a'lamu bi muradihi bihi, Allah ne ya san abin da yake nufi da fara shi da wannan harafin. Li'annahu lam yarid fi tawiliha shay'un sarihun min kitabillah aw min sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Malam ya ce ba wata bayyanannen magana wadda ta zo a ƙur'ani ko a hadisi wadda aka fassara wannan harafi na ƙaf. Yanda aka karanta shi nan, to a bashi yanda yake. Wa taqaddama al-kalamu ala al-huruf al-muqatta'a, kuma ai bayani ya gabata akan irin wa'annan haruffa min awwal suratul Baqara, tun daga farkon suratul Baqara, alif lam mim, faraji in shi'ita tawsi'an. In kana so ka samu ƙarin bayani, kana iya komawa kai bincike don ka samu ƙarin bayani.
Na'am.
Wal Qur'anil Majid, Allah yana rantsuwa da littafin Alƙur'ani alkarimu alallah, littafi mai girma, alkathirul khair, littafin da yake da yawan alkhairai. Wa kullu man ɗalaba maqsudan wajadahu fihi, duk wani wanda yake neman wani abu, to in ya shiga cikin Alƙur'ani zai samu wannan abin. Ya inganta a wani hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: man yuridu duniya fa alaihi bil Qur'an, wa man yuridu al akhirah fa alaihi bil Qur'an, wa man yuridu minhuma jami'an fa alaihi bil Qur'an. Wanda yake neman duniya ya nizimci Alqur'ani, wanda yake neman lahira ya nizimci Alqur'ani, wanda yake son duniyar da lahiran ma gaba ɗaya ya lizimci Alƙur'ani. Wata rana wasu bayin Allah sun zo suna neman a gaya masu ɗabi'un Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Aisha ta ce masu: khulquhu Alƙur'an. Idan kuna nema ku gano ɗabi'un Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ku je ku ɗauki Alƙur'ani ku karanta, daga nan za ku koyi ɗabi'un Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: khairukum man ta'allama alƙur'ana wa 'allamahu. Fiyayyanku shine wanda ya koyi karatun Alƙur'ani, bayan ya koya ya iya, kuma ya karantar da wani abin da ya koya ɗin nan. Saboda haka alkhairan Alƙur'ani suna da yawa. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: as-siyamu wal Qur'an yashfa'ani lil abdi yawm al qiyama. Da Alƙur'ani da azumi Suna ceton bawan Allah ranar tashin alkiyama. Azumi zai gaya wa Allah ya ce, ya Allah, wannan bawa naka ya nisanci abincin shi da abin shansa da abubuwan sha'awarsa domin ya yi ni saboda jin tsoronka ya Allah. Saboda haka ya Allah ka bani ceton shi saboda wannan. Alƙur'ani zai ce, ya Allah, wannan bawa naka ya kasance yana karanta ni ana allaili wa atrafan nahar, ya Allah ka bani cetonsa saboda wannan. Duk wannan yana ɗaya daga cikin martabobi da ƙima na Alƙur'ani. Kuma idan kana neman manuwal na al'ummar musulmi, to in ka samu littafin Alƙur'ani ka gama. Shi yasa Allah ya ce inna hazal qur'ana.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ya ce inna hazal qur'an, lalle haƙiƙa kun ga wannan alƙur'ani, ya hadi lillati hiya aqwam, yana shiryarwa zuwa ga abin da ya fi zama daidai wa daida. Kuma wa yubashshiral mu'minina
الذين يعملون الصالحات.
Kuma yana bushara ga muminai. Waɗannan muminan? Allazina ya'maluna salihat, wa'inda suke aikata aiki na ƙwarai, cewa suna da wani irin lada wanda yake mai girma a gurin Allah. Saboda haka martabobi irin na littafin Alƙur'ani ba su ƙarewa. Don haka ‘yan uwa al'ummar musulmi, musa ‘ya'yayenmu makarantun koyar da Alƙur'ani mai girma, kuma mu nuna ma 'ya'yan namu karatun nan na Alƙur'ani yana da daraja, yana da girma, yana da kima a wajenmu. Kar ka zamanto kana musulmi a sa kuɗin karantar da Alƙur'ani a tam za ka biya 5,000 kacal misali, ai ta koro yaronka daga makaranta don ka biya, amma ka ƙi biya don baka ba makarantar Alƙur'ani mahimmanci ba. Amma tam guda ka kai ɗanka karatun boko kana biya mai 250,000 ko 500,000 a tam, amma makarantar da ake koyar da ɗanka karatun Alƙur'ani mai girma, malaman makarantar nan suna ansar 5,000 a tam, amma kana jin ƙyashin ka biya wannan, ko da baka ce baka girmama Alƙur'ani ba, to a nan gurin ka wulaƙanta Alƙur'ani, baka girmama shi ba.
Subhanallah.
Ya kamata a duba wannan. Kuma akwai wani abu da har yanzu wasu musulmin ba su gano ba. Idan Allah ya taimake ka ka sa ɗanka makarantar Alƙur'ani ya yi fice, Allah ya taimake shi ya haddace littafin Alƙur'ani mai girma, to in Allah ya yarda duk ajin da yaron nan yake a makarantar boko, tun daga firamare zuwa secondary school, da wahala ka ga ya wuce daga na ɗaya zuwa na biyar. In an zo ana lissafa masu fahimtar darasi, masu ƙoƙari a wannan ajin, sai an samu wannan ɗan naka yana daga ciki. Saboda me? Shi Alƙur'ani kamar ka zo ne za ka yi gini, ka sa a kawo yashi da dutse, sannan a shimfiɗa rodi, a zuba kankare kafin a ɗora bulo ɗin da za a yi gini, a yi DBC mai ƙarfi, An sa dutse, an sa siminti da yawa, an sa yashi, an sa rodi. To kafin a ce wannan ginin ya tsatsage yana da wahala. To haka karatun Alkur'ani yake. Idan yaro ya haddace littafin Alkur'ani, ba darasin da ba zai iya ɗauka ba. Sauran ƙasashen musulmi na duniya a yau wa'inda suka gano haka, idan suna so yaransu su koyi tukin jirgin sama ko su koyi abin nan ilimin likitoci, kowane darasi mai wuya, to he sun fara sa yaran sun haddace Alkur'ani, sannan su ɗauke su su kai su irin wannan makarantar. Kuma cikin sauƙi a sami irin wannan biyan buƙatar. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Bismillah.
Alhamdulillah, ina sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma da bakin mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa na ɗaya, a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, tare da Alarama Abdullahi Babba Itas. Muna fata Allah ya saka wa malam alkhairi, Allah ya ƙara mai lafiya. Insha Allah akwai neman taimako wanda za a gabatar yanzu. Ɗan agaji za su zaga ciki da waje da ko'ina su zaga a nemi wannan taimako. Muna fata jama'a za a taimaka fi sabilillahi. Yau muna 12 ga wata, so lokutan tafiya suke ta yi. Muna fata za a taimaka. Allah ya ba mu ikon taimaka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Alarama maimaita bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum.
Na'am.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mashi, ya ce wa ma'amana kuffaru Makka bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafiran Makka ba su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum. A'a, wai su mamaki suke yi, ya za a yi a ce mai wa'azi ya fito daga cikinsu, rasulun min anfusihim, manzo daga cikinsu. Faƙalar kafiruna, sai kafirai suka riƙa cewa hadal inzar, wannan wa'azi da aka zo ana mana, shay'un ajib, abun mamaki ne. Ya za a yi mutum ɗan uwanmu ya tashi a cikinmu kuma ya ce mu zai zo yana yi ma wa'azi? Na'am.
أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
Suna mamaki, a idza mitna, yanzu idan muka mutu, wa kunna turaban, muka zamanto turbaya ƙasa, suka ce kai, zalika raja'un ba'id, wannan a ce bayan mun mutu za mu sake dawowa a kan dugaduganmu, komawa ce wadda take mai nisa, abin da ba zai yiwu ba ne, fi gayatul bu'udi, wajen ainihin tsananin nisa. Suna ganin hakan ba zai taɓa yiwuwa ba a ce wai bayan an mutu za a tashi. To da suka riƙa irin wannan mamakin, a wani gurin sai Allah ya ce a gaya masu ƙulkunu.
قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم.
Na'am. Na'am.
فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce to kuna mamaki cewa za a sake tayar da ku? Sai Allah ya ce ka gaya masu kulkunu hijaratan Au hadida, to ku zamanto dutse, duk dutsen da kuke ganin girman shi, to ku zamo kamar shi.
أو حديد.
Au hadidan, ko ku zamanto baƙin ƙarfe. Au khalqan mimma yakburu fi sudurukum, ko ku zama wata halitta da kuke ganin girmanta. To da aka gaya masu wannan, fa sayaquluna man yu'iduna, ko sai su ce to in mun zama haka din, in mun zama dutsen, ko mun zama bakin karfen, ko wata halitta da muke garin girmanta din, to wa zai sake tayar da mu? Qulil ladhi fatarakum awwala marra, ka ce masu wanda ya ƙagi halittar ku tun farko da ba ku, to shine zai sake mayar da ku.
فطركم
Domin in an ba su amsa aka ce masu Allah ne zai sake mai da ku, to ai ba su yadda da Allah ba. Ko ka gaya masu wannan ba za su fahimta ba. To abinda za ka ce masu, allazi fadarakum awwala marra, wanda ya ƙagi halittar ku a da lokacin da ba ku, shine zai sake mayar da ku. Fasayungiduna ilaika ru'usahum wa yaquluna matahu. To in ka gaya masu haka kuma sai su girgiza kai na mamaki, sai su riƙa cewa to yaushe abin kuma zai faru? Kul asa an yakuna Qariba, ka ce masu a'a, ai abun ba da nisa bane, nan kusa kusa.
قريبا.
Idan Allah ya yi niyyar ya tayar da alkiyama, wani na kasuwa yana cefane, wani yana kan keken ɗinki yana ɗinki, wani yana tuka mota, wani yana kan mashin, wani yana cin abinci, wani yana, kowa yana hidimomin shi. Idan Allah ya yi niyyar ta da alkiyama, haka za ta faru bagatata. To kaga an nuna masu wanda zai wa'innan abubuwan duka. Alaramma, a cikin Suratu Yasin kuma akwai wani kafiri wanda ake kira Wa'il. Ya ji irin wannan wa'azin na cewa za a sake tayar da mu bayan mun mutu, sai ɗauko ƙashin dabba rududdugagge, sai zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana murza wannan ƙashi yana zubewa. Ya ce, ya Muhammad, wai ka ce in mun mutu mun zama ƙasa mun rududdige, wai ka ce za a sake tayar da mu? Sai ce wa manzon Allah, haihata haihata, wai har abada hakan ba za ta yiwu ba. Yana faɗin haka sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya gaya mashi, ya ce Allah zai kashe ka kuma zai sake tayar da kai, kuma Allah zai shigar da kai wutar jahannama.
Inna lillahi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mai wannan, sai ga wahayi daga gurin Allah. Allah ya aiko mala'ika Jibrilu, awalam yaral insanu.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، قال من يحيي العظام وهي رميم؟
Na'am.
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, awalam yaral insanu, yanzu mutum bai gani ba, anna khalaqnahu min nutfatin, mu ne fa muka halicce shi daga ɗigon maniyi, fa idza huwa khasimun mubin, sai gashi yana bayyananniyar husuma.
Wa daraba lana masalan wa nasiya khalqahu, yazo yana buga mana misali ya manta da asalin halittar shi. Maimakon a ce wa daraba linabiyina masalan wa nasiya khalqahu, sai Allah ya anshi faɗan gaba ɗaya, ya ce wa daraba lana masalan wa nasiya khalqahu, yazo yana buga mana misali ya manta da asalin halittar shi. Kala man yuhyil izama wa hiya ramim, yana cewa waye zai sake rayar da kashi bayan ta rududduge? Sai Allah ya ce ka ce masa qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra, ka ce masa wanda ya ƙage halittarta a farko da ba ta, to shine zai ta sake tayar da ita.
أنشأها
Wa huwa bi kulli khalqin alim, kuma shi Allah masalin kowace irin halitta ce. Iko irin na Allah wanda ya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan abin, sai gashi a yaƙin Badar ya fito da takobi yana ƙoƙari ya kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana cewa aina Muhammad aqtuluhu bi saifi hadha, aina Muhammadu aqtuluhu bi saifi hadha, ina Muhammadu in kashe shi da takobi na wannan. Sahabbai suka taso za su tare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khallu baini wa bainahu, ku ƙyale ni da shi. Yana zuwa da ya taso ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya sa takobin shi mai albarka ya ɗauke kanshi, sai ga kanshi yana gungurawa a ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sharran nas man qatala nabiyyan aw qatalahu nabiyyun, mafi sharrin mutane a duniya shine wanda ya kashe annabi ko annabi ya kashe shi. Saboda haka mutum ya zo yana musun tashin alkiyama, ka san akwai a irin wannan zamanin ma akwai waɗanda suke ganin mu masu wa'azin nan da muke wa'azi, wato ɓata masu lokaci muke yi don mu hana su jin daɗin dukiyoyinsu. Saboda haka muke nuna musu akwai tashi bayan an mutu. Su abinda suka ɗauka bayan an mutu ba za a sake tashi ba. In kai mutumin kirki ne sai a cire ranka a sa a jikin wani tsuntsu ka riƙa kiwo kana cin 'ya'yan itatuwa. In kai mutumin banza ne sai a sa ranka a jikin wani jaki ai ta ɗora ma kaya ana bugunka ana hawanka. Akwai fa masu irin wannan tunani, amma ba za su iya bayyanarwa ba. Juma'an nan ma so ɗaya ita suke fitowa a zo a yi jam'in sallah da su a cikin jam'i, amma sauran salloli suna nan dai da sunan musulunci da sunan musulmi, amma ba a yin sallah da su, ba a hidimomi na addinin musulunci da su, domin gani suke malamai masu wa'azi kawai suna tauye mutane ne, suna hana su jin daɗin dukiyarsu. Allah ya sawaka. Na'am.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
To ba wai a ma sake mai da su ba bayan sun mutu. Kad alimna ma tanqusul aradu minhum, abinda ƙasa take gurgura ma min ajsadihim, na daga jikinsu, fi bali wajen lalacewa, na alamu zalika. Allah ya ce mun san wannan. Wala yakhfa alaina aina wala yakhfa alaina aina tafarraqatil abdan, babu abinda zai koyo a wajenmu na abin da ya shafi rarrabar jiki, wa aina zahabat, ko kuma inda jikin ya tafi, minhum, daga wajensu. Wa inda na Kitabun hafiz, a wajenmu akwai littafi mai kiyaye abubuwa daban-daban, ala unuqihim, wanda yake makale a ainihin wuyayensu, wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya sa, wanda wannan abin za a fitar da shi ranar tashin alkiyama a yi masu hisabi da shi, kamar yadda Allah ya faɗi, ikra wa kulla insani.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Na'am.
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Na'am.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Allah ya ce wa kulla insanin, kowane mutum daga cikin mutane, alzamnahu da'irahu fi unuqihi, yana da recording head. Kowane mutum daga cikin mu nan yana da kyamara bidiyo a jikin shi, a wuyan shi, wadda take ɗaukar magana, take ɗaukar hoto. Idan alkiyama ta tsayu, gaɓoɓinka, ƙafarka, hannunka da wasu gaɓuɓuwa za su ba da shaidar abin da ka aikata. In kana musu, sai a sa ma bidiyo ɗin abin da ka yi, gayi nan. Bayan an sa ma bidiyo, ga abubuwan da mala'iku suka rubuta, sai a gaya maka, ikira kitabaka kafa bi nafsika yau, zo ka karanta tsiyar da ka aikata a duniya, kare kanka, a yau za a yi maka hisabin abin da ka aikata. To ba wai cewa in sun mutu ma za a tayar da su ba, a'a, hatta jikinsu da ƙasa take gurgura Allah ya sani, kuma babu abin da zai ɓoyu ga Allah idan alkiyama ta tsayu. Inda za ku fahimci haka, Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya roƙi Allah, ya ce, rabbi arini kaifa tuhuyil mauta.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
To idan mutum yana mamakin bayan an mutu shin za a tayar da ni ko ba za a tayar da ni ba, wata rana Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya roƙi Allah, ya ce, rabbi arini kaifa tuhuyil mauta, Allah ka nuna min yadda kake rayar da matacce mana. Ƙala, sai Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, awalam tumin? Ah, Annabi Ibrahim, ashe har yanzu baka yi imani da yadda nake rayar da matacce ba? Ƙala bala, sai ce wa Allah, haƙiƙa na yi imani ya Allah, walakin yadma inna kalbi, ya Allah, na yi wannan tambayan ne don ka nuna mun in gani, zuciyata ta ƙara natsuwa da yadda kake rayar da matacce.
يطمئن
Sai Allah ya ce, to shi kenan, bari a koya ma, a nuna ma. Sai Allah ya ce, to kamo manya-manyan tsuntsaye guda huɗu. Malaman Alkur'ani mai girma bai ambaci tsuntsayen ba, amma malaman tafsiri suka ce sai ya kamo babban tsuntsun nan mikiya, sai ya kamo jimina, sai ya kamo hankaka da shahu. Sai aka ce, to yanke su, wato yanke kawunan. Sai yanke kawunan. To aje su gefe guda, sai aje gefe guda. Sai.
Sai aka ce, to haɗa tsuntsayen gaba ɗaya guri guda ka dake su. Sai aka dake su da naman da ƙashin da gashin da ƙawahun da hanjin da jijiyoyin da komai. Sai aka dake su, aka markaɗe su guri guda. Sai Allah ya gaya wa Annabi Ibrahim, to kasa su huɗu akan manyan duwatsu. Sai ya kakkasa su, ya zuba wani kashi a wancan babban dutse, wani kashi a can, wani a nan, guri huɗu.
Na'am.
Sai Allah ya ce, to ɗauki kan jimuna ka kira ta. Sai ya ɗauki kan jimuna ya ce jimuna, misali, yana kiran jimuna, sai naman jimina wani ya fito daga can, wani ya fito daga can, gashi ya fito daga can, kawa ta fito daga can, farce ya fito, hanji ya fito. Haka naman jimuna ya haɗu ya dunkule guri guda. Kawai sai ya zo ya mannu da kanshi, ta tashi ta ci gaba da tafiyarta ba tare da wani gashi ko wani ƙashi ko wani nama ko wani jini na wata dabba ya shigo cikin jikinta ba.
Allahu akbar.
Sai aka sake kiran mikiya, ita ma haka naman ta yi ta gangandowa yana haɗuwa, ya zo ya mannu da kanshi ya tafi abin shi. Haka na shaho, haka duk gaba ɗaya. Daga nan Annabi Ibrahim alaihi salam ya ƙara tabbatarwa cewa shi Allah mai iko ne, buwayayye ne, kuma gwani ne akan kowane irin abu.
Azizun Hakim.
To Allah da zai wannan abun shine za ka yi mamakin zai sake tayar da kai bayan ka mutu?
Au.
Kana ruɗa kanka ne. Allah ya kare mu.
Amin.
To saboda lokaci nan za mu dakata, kuma sai a yi haƙuri da yadda muryata take.
Allah ƙara lafiya.
Kuma bari yi roƙo, duk da ciyaman ɗin kwamitin tafsiri ya roƙa. Kun ga dalilin da ya sa na samu wannan matsalar yau. Yau na fara ansar baƙi su yi bayani mai da jawabi, gashi muryata ta fara canza. Don Allah a yi mun haƙuri, a ɗaga mun ƙafa daga ziyarar nan, don kada tafsirin da nike yi ya nemi ya gagare ni. Allah ya mana jagora.
Allah saka da alheri.